Don haka ka'idar da'awa, duk mutumin da zai kira mutane, ya kira mutane zuwa ga Allah, ba rabuwan kai ba. Zuwa ga Allah, ba rabuwan kai ba. Abinda ake nufi, karka kira mutane zuwa ga kanka, karka kira mutane zuwa ga manufarka, ka kira mutane zuwa ga me? Maganar Allah da ta manzon Allah. Amma duk mutumin da zai kira mutane zuwa ga manufarsa, zuwa ga ɗariƙarsa, zuwa ga ƙungiyarsa, babu shakka wannan rabuwa ce. Ka kira mutane alal kitabi was sunna, kira mutane akan Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Saboda ka sai da Allah ya gabatar da sharaɗin ga manzon Allah kafin ma ya ce ka yi da'awa. To sai abu na biyu, bayan ya ce masa akan wannan sharaɗi na haɗin kai shine za ka kira mutane, sai ya ce wastaqim kama umirta, kuma ka tsaya ɗin kamar yadda aka ma umarni. Domin in ka duba abinda Allah ya wasici ga waɗancan manzanni, an aqimu dina, ku tsayar da addini. Wato yadda Allah ya kawo addini a tsaya a kanta, babu ƙari babu rage. Yanda Allah ya kawo addini a tsaya a kanta. To kai ɗin ma kaga wannan sharadi na cewar kar a rabu, saboda haka Allah ya haɗa su wuri guda, an aqimu dina wala tatafarraqu fihi, kar a samu manufar rabuwan kai. Na biyu fa, a tsaye da addini yanda Allah ya kawo shi. Wannan umarni in ka lura shi ma an yi shi ne ga manzon Allah, ba a yi shi gare mu ba. Wastaqim, kuma lallai ka daidaitu, kama umirta, yanda aka maka umarni. Yaya umarnin yake? Shine wancan wasiyar da Allah ya wa manzanni.
Allahu akbar! Allah ka ƙara tabbatar da mu akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga yan uwa domin su amfana. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.